Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa nan gaba a yau ne Falasɗinawa za su fara tsallaka iyakar Rafah da ke tsakanin zirin Gaza da kuma Masar. Wani binciken BBC akan bayanan satar mutane da kuma azabtar da su a Tanzania ya gano sunan wani babban jami'in ɗan sanda a yankin da ake zargi da hannu a hare-haren. A Najeriya, al'ummar ƙaramar hukumar Agwara da ke jihar Neja na ci gaba da zaman ɗarɗar bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai yankin tare da yin awon gaba da mutane.
Da suka shigo Agwara, mutane sun firgita tun da lokacin ana tsaka da dare nan suka shiga majami'a babu kowa, amma kuma sun rushe wannan coci da gaskiya an yi awon gaba da mutum biyar, maza biyu, mata uku.
A jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyin fararen hula ne suka nuna damuwa kan yadda aka nemi jefa rayukan al'umma cikin haɗari bayan yin kira ga mazauna birnin Yamai kan su fito lokacin da 'yan bindiga suka kai hari birnin.
Yana da kyau su hito su nuna goyon bayansu, amma lokacin da aka halbe-halben nan ne mun ce bai kamata ba su hito suna nuna mutane su so, saboda shi ɗan ta'adda idan ya shiga cikin mutane ba a gane shi.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan wani mummunan haɗarin mota da ya sanadin mutuwar mata 16 'yan kai amarya a jihar Katsina. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Suna na Aisha Sharif Baffa. Wani binciken BBC akan bayanan satar mutane da kuma azabtar da su a Tanzania ya gano sunan wani babban jami'in ɗan sanda da a yankin da ake zargi da hannu a hare-haren. Rahotannin kashe mutane da kuma batansa a sassan ƙasar ya ƙaru gabanin babban zaɓen ƙasar da aka yi a bara. Mutanen da lamarin ya shafa sun shaida wa sashen binciken BBC na wato sashen binciken kwakwaf na BBC sunan Faustin Jackson Mafwale, wanda mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne, a matsayin wanda ke matsa musu da tambayoyi a ofishin 'yan sanda da ke Dar es Salaam. Babu dai wanda ya ce komai game da zarge-zargen daga wajen jami'in ko kuma rundunar 'yan sandan Tanzania. To na gaba a yau ne Falasɗina za su fara tsallaka iyakar Rafa da ke tsakanin zirin Gaza da kuma Masar, wadda ta kasance a rufe kusan shekaru 2 bayan da sojojin Isra'ila suka ƙwace ɓangaren yankin Gaza.
Israeli reports say that each day only 50 patients who can each
Wakilar BBC ta ce rahotanni sun ce Isra'ila ta ce a kowace rana marasa lafiya 50 tare da 'yan uwansu biyu ne za su tsallaka iyakar. Sannan kuma wasu mutum 50 daga cikin waɗanda suka bar Gaza a lokacin yaƙi ne za a bar su su shiga Gazan. Dubban Falasɗinawa marasa lafiya da masu rauni ne ke jira a bar su su shiga su wato su bar Gaza domin su fita su neman magani. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe wani babban kwamanda ƙungiyar Boko Haram da kuma wasu 'yan ƙungiyar 10 a samaman da ta kai a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta ce Abu Khalid shine babban kwamandan Boko Haram na biyu a dajin Sambisa. Ta ce ya taka rawa wajen kitsa hare-hare da dama da mayaƙan ƙungiyar suka kai a yankin. Najeriya dai ta jima tana fama da matsalar hare-hare masu ikirarin jihadi, inda har abin ya kai ga an samu wasu 'yan bindiga da ke satar mutane domin karɓar kuɗin fansa a ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fitaccen ɗan siyasan nan na jam'iyyar Labour a Birtaniya kuma tsohon jakadan ƙasar a Amurka, Peter Mandelson, ya fice daga jam'iyyar. Matakin ya biyo bayan bayanan da aka saki a baya-bayan nan da ma'aikatar shari'a Amurka ta saki da kuma wasu hotuna akan binciken da ake yi wa mutumin nan da aka kama da laifukan lalata da yara, Jeffrey Epstein. Takardun bankin Epstein sun nuna cewa ya biya wasu kuɗi a cikin asusun ajiyar Lord Mandelson, wanda ya ce shi ba a biya wani kuɗi ta akawuntinsa ba. An jima ana magana akan alakarsa da Epstein. Ya ce zai bar jam'iyyar ne saboda baya son ya janyo mata wani abin kunya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi Allah wani da mummunan harin da Rasha ta kai kan wata motar bas da ke ɗauke da masu haƙar ma'adanai, inda ya kira shi a matsayin tsantsar zalunci. Ya ce harin ya nuna ƙarar cewa Rasha na rura wutar faɗan wato yaƙin da ake tsakanin su. Akalla mutum 12 ne suka rasa ransu yayin da wasu 16 kuma suka samu rauni a harin wanda aka kai a yankin Dnipropetrovsk. Jami'an Ukraine sun ce an kai harin ne da jirgi mara matuki.
Photos of the wreckage, the bus windows smashed and its side torn by
Wakilar BBC ta ce hotunan harin sun nuna tarkacen motar, tagogin bas ɗin duk sun fashe, sannan kuma gagawar mutane a ƙasa. An kai harin ne gabanin jawabin da shugaba Zelensky zai yi da akan komawa domin ci gaba da tattaunawa zaman lafiya da Rasha da kuma Amurka Abu Dhabi a ranar Laraba mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahoton nan da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Tanzania, inda wani bincike na BBC Africa Eye mai binciken kwakwaf kan shaidun garkuwa da mutane da azabtawa a Tanzania ya gano sunan wani babban jami'in rundunar 'yan sanda na shiyar wanda ake zargi da hannu a har-haren. Rahotannin kashe-kashe da ɓacewar mutane a faɗin ƙasar sun ƙaru kafin babban zaɓen shugaban ƙasa na 2025. Ga Umar Shehu Elleman da fasar rahoton Runako Salina, sai dai BBC muna gargaɗin cewa wannan rahoto ya ƙunshi bayanan cin zarafi masu tayar da hankali.
Sautin bidiyon UGC da aka tsinci Sativa a gefen titi a cikin wani bidiyo na wayar hannu mai dishi-dishi. Edgar Makubela, wanda aka sani da Sativa, yana zaune a gefen titi, ko ina jini ne a jikinsa, yana kiran a kai masa ɗauki. Shi dai wannan mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama an lakaɗa masa tsinannen duka, an harbe shi a kai, sannan aka jefar da shi a dajin Kativa kusa da iyakar Tanzania da Congo. Wannan ya faru ne a watan Yuni shekarar 2024, kwanaki 4 kafin nan an yi garkuwa da shi a Dar es Salaam.
They took me to police station known as Oysterbay.
Sun kai ni wani ofishin 'yan sanda da aka yi sani da Oysterbay.
An yi masa tambayoyi kan dalilin da yasa yake sukar gwamnati. Bayan sace shi, ya gane wani mutum ɗaya daga cikin waɗanda yake kyautata zaton shi ne ke da hannu a lamarin.
The first time I saw his picture, I was shivering like.
A karon farko da na ga hotunansa sai na fara makyarkata. Domin haka ya dawo min da tunanin kwanakin da aka azabtar da ni.
Shide Mafele mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne. BBC Africa Eye ta tattauna da wasu mutane uku waɗanda su ma suke zargin yana da hannu a ɓacewarsu.
Sometimes when I'm quiet.
Wani lokaci idan na shiru, idan ina zaune ni kaɗai, sai in ji wani matsanancin baƙin ciki da raɗaɗi sun taso min.
Wannan shine Boniface Mwangi, ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama daga ƙasar Kenya. Surarsa ta sha daban idan a kwatanta shi da watan Mayun da ya gabata.
We went to Tanzania whole, not broken.
Mun tafi Tanzania cikin ƙoshin lafiya, ba nakasassu ba, amma mun dawo muna cikin yanayi na nakasa, ta fuskar lafiyar jiki da kuma ta fuskar lafiyar ƙwaƙwalwarmu.
Yana magana ne a kan lokacin da aka tsare shi, aka azabtar da shi, sannan aka ci zarafinsa ta hanyar jima'i a Tanzania. Wannan wata kaddara ce da suka fuskanta tare da Agather Atuhaire, 'yar fafutukar kare haƙƙin bil'adama daga ƙasar Uganda.
There are levels to feeling vulnerable and exposed, and this is like the
Ba kawai masu fafutuka ko 'yan jarida ko 'yan adawa ba ne. A yanzu muna ganin mutane da dama ana yin garkuwa da su farat ɗaya sun tsinci kansu a ɓangaren da gwamnati ba ta so.
Dukkaninsu biyu sun ce Faustin Jackson Mafele ne ya yi musu tambayoyi sannan ya yi musu barazana a wani ofishin 'yan sanda a Dar es Salaam. Wannan sautin ganguna da bushe-bushe na murna ne a lokacin rantsar da shugaba Samia Hassan a shekarar 2021. A watan Maris ɗin shekara ta 2021 aka rantsar da Samia Suluhu Hassan a matsayin shugabar ƙasar Tanzania. Tun daga lokacin, 'yar jaridar kuma mai fafutuka Maria Sarungi Tsehai ta ce ta ga karuwar hare-haren da ke da alaƙa da siyasa. Gwamnatin Tanzania ta shaida BBC cewa bata taɓa sa hannu a garkuwa da mutane ba, kuma bata taɓa neman kowa don yana sukar gwamnati ba. Mwangi da Atuhaire suna neman a yi musu adalci. Ma'auratan sun shaidawa duniya irin azabar da suka sha. Ga Sativa, tabon da ke kan mukamukinsa ya zama abin tunatarwa na dindindin game da harbin bindigar da ya tsallake rijiya da baya. Duk da cewa yana rayuwa ne a ɓoye, ya ce yana zaune ne cikin fargaba da tsauran makomar rayuwarsa kowane lokaci.
The time I step my foot in Tanzania is the day I'll be dead.
Ranar da na sake saka ƙafata ƙasar Tanzania ita ce ranar da zan mutu, amma akwai lokacin da ƙasa za ta kasancewa cikin aminci. Wannan shine kawai babban yaƙinin da nake da shi.
Rundunar 'yan sandan Tanzania da kuma Faustin Jackson Mofele ba su mayar da martani ba game da zarge-zargen da aka gabatar a cikin wannan rahoto.
A gaida Umar Shehu Elleman da fasar rahoton Runako Salina. To a Najeriya ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙaramar hukumar Agwara ta jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai yankin tare da yin awon gaba da mutum biyar. Rahotanni sun ce maharan sun cinna wuta ofishin 'yan sandan Agwara kafin daga bisani su sake banka wuta a wani sashe na cocin United Methodist da ke yankin. Sai dai kuma a jihar, hukumomin jihar na cewa suna ɗaukar matakan da suka dace domin shawo kan lamarin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa 'yan bindigar sun kai harin ne cikin dare wayewar garin Lahadi, inda suka ajiye baburansu a mashigar garin, sa'annan suka shiga a kafa tare da aikata ta'asar da ta kai ga yin awon gaba da wasu mazauna yankin.
Na tuntuɓi wani mazaunin garin da ya buƙaci a sake sunansa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Ɗan bindiga da suka shigo ƙauyukan da ke gewaye da ainihin ƙaramar hukumar Agwara irin su Kayala da Bakatara da Adahe har sashen Bakumisho. Da can suka fara wannan aikin nasu, sai suka wuto suka biyo hanyar Fafirin Gajere wanda yake ne zai kawo su nan cikin garin Agwara. Da suka shigo Agwara, abin da a farkon faruwa, mutane sun firgita tun da lokacin ana tsaka da dare, misalin ƙarfe 3 nan suka shiga wannan ainihin majami'a. Allah ya taimaka babu kowa, amma kuma sun rushe wannan ainihin coci din.
Da me suke amfani wurin rushe cocin?
Bindigogin nasu da suke da shi, manyan bindigogin da shi suka yi amfani wurin rushe wa'annan cocin.
Cocin kamar guda nawa suka rushe?
Sun rushe guda wanda yake ne babba ce a cikin wannan unguwar mission, ita ce babba a cikin wa'annan majami'an. Amma da nan da suka gama sun zarce sun tunkari ainihin police station. Rushe ainihin police station din, musamman ainihin ofishin na shi DPN ɗin Agwara. Suka fita suka koma cikin gari.
An samu asarar rayuka haka ko jikkata?
Gaskiya ba a samu ba.
Kamar an yi awon gaba da wasu ne?
Gaskiya an yi awon gaba da mutum biyar, maza biyu, mata uku.
Suna wani hali yanzu wanda aka ɗauka?
To dole ne akwai damuwa. To garin Agwara har yanzu akwai fargaban. Ba a sani ba, a'a za a koma dawowa ba za a dawo ba, duka dai ba a sani ba, ana dai zama ne amma cikin fargaba.
Kun sanar da jami'an tsaro aukuwar lamarin, kuma me suka yi a kai?
Kwarai kuwa mun sanar da jami'an tsaro, kuma cikin yardan Allah jami'an tsaro sun zo, ko da ke amma kamun su zo lokacin duk sun riga sun tafi.
A martaninta, rundunar 'yan sandan jihar ta Neja ta tabbatar da faruwar lamarin ta cikin wata sanarwa da kakakinta SP Wasiu Abiodun ya aiko wa BBC. Sanarwar ta ce 'yan bindigar sun shiga garin na Agwara tare da kai hari ofishin 'yan sanda inda suka yi ba ta kashi da jami'an su da ke bakin aiki. Daga bisani maharan sun yi amfani da abin da ake zargin bam ne wajen bankawa ofishin wuta bayan sun yi galaba akan jami'an. Har wa yau sanarwar ta ƙara da cewa maharan sun garzaya cocin United Methodist da ke yankin, inda nan ma suka ƙone wani sashe na cocin kafin daga bisani su yi awon gaba da mutum biyar. Sanarwar ta kuma rawaito rundunar 'yan sandan na cewa tana ci gaba da ƙoƙari domin kuɓutar da mutanen da aka sace tare da kamo maharan. Ƙaramar hukumar Agwara dai na daga cikin yankunan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga a jihar Neja da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya. Ko a shekarar da ta gabata ma, 'yan bindigar sun sace ɗalibai da malamai na makarantar kwana ta cocin St. Mary da ke Papiri, waɗanda daga bisani aka sako su. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Nigeria.